Iyaye, sai kun shigo cikin lamarin nan. Haka zalika amirai, wakilan da'irori, sai kun shigo cikin lamarin nan. Kazalika malaman fodiya, sai kun shigo lamarin nan. Wakilai na kowane forum, tun daga Harisawa, Abul Fadl, Jasas, Intizar, Kashafa da sauransu, Youth Forum, sai kun shigo lamarin nan. Kai hatta da wakilai na halƙoƙi a kowane gari, a kowace da'ira, sai kun shigo cikin lamarin nan. Bayan duk wannan ne daurin kan kawukanmu mu ma da karan kanmu zai biyo baya. Dangane da abin da ya danganci fitintunu kala-kala, abubuwan da ba su dace ba da yawa wanda jagora ya sha jan hankalinmu akan kiyayewa da gudun wannan abu. To duka waɗannan mutane da na lissafo, kuna da dauri wajen tsayawa tsayin daka domin ganin an ja hankali, an kwaba, an tsawatar, an ɗau mataki akan duk wanda ya kalafa ko kalafa ire-iren waɗannan abubuwa da musamman 'yan social media namu. Iyaye, ku ne babban masdari na samun tarbiyya a ko'ina, domin ku ne waɗanda kuke fara ɗaura 'ya'ya kan turbar da ta dace ko akasinta. A harka islamiyya kuwa, musamman 'ya'yanku, kuna da babban dauri da za ku taka wajen ganin kun tsawatar masu akan abin da suke yi ba daidai ba, wanda ba shine koyarwar jagora ba. Ba wanda ya isa ya ce ya fi ku sanin harka, musamman a mu 'ya'yan zamani, domin kuwa ko babu komai duk mahaifin kamata a harka islamiyya to kusan da su aka faro harka islamiyya, idan ba da su ɗin ba ma kenan. To alal aƙalla kun san tasowan harka islamiyya, kuna da tarihin yadda ta kasance a baya. To me ya sanya ba za ku kasance masu kwabawa da nusarwa da ganarwa ba wa 'ya'yanku akan yadda ita harkan take a asali, kafin zamani ya zo ya fara shiganta, ko in ce mu 'ya'yan zamani mu zo mu fara kawo wasu ababen da ba su ne asali ba a harka islamiyya, kafin wasu fitantanun su zo su kawo, ko kuma ai ko dama an yi fitantunu kuma kun ga yadda ta fara, kun ga yadda ta kare? Shin ba za ku kasance ɗaya daga cikin masu jan hankalin 'ya'yanku akan ire-iren waɗannan abubuwan ba, kasantuwar kun ga jiya, kun ga yau, kun ga abin da ya faru jiya, sannan kuna ganin na yau ma, sannan kuma kun ɗau darasi daga na baya? Yana da kyau iyaye mu ringa jan hankalin 'ya'yanmu, musamman iyayen da 'ya'yansu ke yaɗa ire-iren waɗannan ababe na fitintunu a social media da ma zahiri. Ɗanka ya yi ƙaurin suna, shi ne farkon wanda za a fara jin abin fitina a bakinsa, shi ne farkon wanda zai kawo mana abin fitina a social mediyansa, shi ne wanda zai yi mana kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Duka abin da zai yi abu ne wanda zai kawo cece kuce, abu ne wanda zai kawo raba kan almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky, abu ne wanda zai bai kamata ba ko babu daɗi. Iyaye, ku ne na farkon wanda ya kamata ku fara kwaɓa ma wannan yaro ɗin. Bayan iyaye kun yi naku, to malaman fodiyya ma za su yi nasu, kasantuwar cewa 'ya'yan naku kuna tura su makaranta. Don haka kuma malaman fodiya kuna da dauri da za ku taka muhimmi wajen kwakwafe tunanin ɗalibai da kuma nusar da su da ganar da su hakikanin abin da malam ke nufi da kuma da'awarsa. Lallai mu guji ɓangaranci ko yaɗa fitina. Na farko, na biyu kenan. Bayan wa'innan kuma amirori, wakilan da'irori na ko'ina da ko'ina, tun daga matakin state da har zuwa matakin gari-gari, ƙauye-ƙauye, duka kuna da daurin da za ku taka wajen ci gaba da kwakwafe tunanin al'umman da kuke jagoranta wajen ta'alim musamman da kuma sauran wajen zaman maki da 'yan uwa suke gudanarwa don tunatar da kawukansu, kai har ma da wasu munasabobi. Don haka kuma kuna da abin da za ku yi na kwakwafawa. Don haka kuma kuna daga cikin mutanen da ya zama lazimin ku guji ɓangaranci a tafiyan harka islamiyya. Lallai dole ku kalli kowane al'amari da ke faruwa a harka islamiyya da ido biyu, sannan kuma ku saurara da kunnuwanku guda biyu. Kar ku toshe ɗaya ku bar guda, kar ku liƙe idon ku guda ku kalla da guda, ku kalla duka da biyun kuma ku saurara duka da biyun, ku yi aiki da dukkan gaɓoɓinku wajen ganin cewa an kauce wa fitintunu, sannan an kwakwafe hankulan matasa da sauran 'yan uwa baki ɗaya. Bayan nan wakilai na forum forum, tun daga Harisawa, Youth Forum, Jasas, Abul Fadal, Kashafa, Intizar da sauransu, kuma kuna da daurin da za ku taka wajen ƙara kwakwafe mambobinku a kan abin da ya danganci fitina. Lallai a guji fitina, kuma kuma da kuke wannan jagorancin yana da kyau ku guji ɓangaranci, ku zama ala basiratin. Na'am, kowa yana da nasa ra'ayi, kowa yana da nasa fahimta, kuma kowa yana da inda ya karkata. Amma in fa za ku yi nusarwa, to ku nusar cikin hikima da basira, ba cikin abin da ya aka samu haka ɗin ba. Sannan kuma ku buɗe idanunku biyu da kunnuwanku biyu. Bayan nan wakilai na halƙoƙi na gari, kuma kuna da abin da za ku yi wajen ganin kun kwakwafe, kun ci gaba da kwakwafewa da nusar da Wa'inda kuke jagoranta a wannan halka taku dangane da irin wayannan fitintunu ɗin, dan ya zama lazim sai mun tashi tsaye, lazim sai mun tashi tsaye. Lallai jagora ya sha gaya mana cewa matsala fa ita ba a taɓa rabuwa da ita, sai dai a koyi zama da ita. Idan wannan ta wuce, to wata ce take zuwa. To ashe bai kamata mu ci maganin zama da ita ba? Ya kamata mu zama wise, mu zama masu tunani da fikira da tunani da hangen nesa. Lallai ya kamata ta kowane ɓangare a harka islamiyya ya zama an kwaba kuma ana kan kwabawa a koda yaushe don gujewa abin da malam in ya gani kun tabbatar da ba zai yi alfahari da hakan ba. Yanzu masu ɗauko fitintunu suna ɗora mana a social media, kuna tsammanin sai malam ya ga wani ya ɗauko fitina yana zagin wancan ko wancan na zagin wancan sai ya ce kai wannan Allah ya shi muku albarka? Kuna tsammanin jagora zai yi haka? To me yasa ba za mu kiyaye ba? Ashe ba fata muke yi mu zama abin alfaharin jagora ba, mu zama abin alfaharin a'immatu Ahlul Baiti, mu zama abin alfaharin annabi da iyalan gidansa, mu zama abin alfaharin Imamu Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Ashe duka ba muna so mu zama abin alfaharin su ba ne? To me ya sanya kuma muna ji muna gani kuma cikin hayyacin mu muna sane za mu ringa yin abin da mun tabbatar cewa wannan son zuciyarmu ne muke bi, muna yin abin da zuciyarmu take sanya mu ne, ba muna yin abin da su waɗanda muke so su yi alfahari da mu za su yi alfahari da mu din ba ne ba. Ya kamata bayan duk wa'annan idan kun kwaba, to mu a ƙashin kanmu mu ma mu kalli kawukan mu mana, mu yi ƙoƙarin mu gyara kawukan mu. Har gobe Sheikh Zakzaki yana ƙara jaddada mana cewa iyakan kama in ka gyara ka taimaki harka. To me yasa ba za mu yi hakan ba? To yana da kyau ta kowane ɓangare wa'inda ya kamata su fara kama kansu, su shiga taitayinsu akan wa'innan abubuwa ko ire-iren wa'innan abubuwan da suke faruwa, su ne wa'innan wakilan da duk na zano. Kafin nan insha Allahu muna sa ran dama babu wanda yake ba ɗa ba a harkar nan ko kuma memba na wani forum, ko dai baka kowace forum to kana ƙarƙashin wakilin, kana ƙarƙashin da'ira. Don haka babu wanda muke tsammanin zai zama kharijun an duk wa'innan abubuwan, ya zama shi duka a wa'innan ɓangarorin babu inda za a gaya mai magana ya ji. Muna fatan ba za mu samu haka a cikin yan uwa ba. In dai ko har za a samu, to lalle wannan ya tabbata cewa ba yana bin jagorancin jagora ba ne hafizahullah, yana bin jagorancin shaidan ne, hawan nafs, abin da ke ransa yana biye wa zuciyarsa ne, yana yin abin da ya ga dama kuma da sunan harka, wanda kuma ita harka ba ta sa shi ba kuma ba ta nema daga gurinsa ba. Fatan za mu kiyaye, Allah ya sa mu dace.